Labarin wani mutum ne wanda ya shahara wajen son kuɗi da tattalinsu da kuma yadda ake adana su. Hakika ya san daɗin kuɗi matuƙar gaske. A da can dai a cikin garin Dagawa an yi wani mutum mai suna Shamaki. Ya kasance shi ɗan kasuwa ne wanda ake baiwa kaya ya shiga cikin gari domin ya sayar da su. Idan ya sayar da su kuwa, sai ya zo a basa haƙƙinsa. To mai zai wakana? Shamaki dai yana da mata har guda uku waɗanda ke sawwara shi duk yadda suke so. Abin dai da aka sani ma duk wani musulmi tsakaninsa da matansa shine ya koyar da su sha'anin ibadarsu ga mahaliccinsu, tare da koyar da su tarbiyya ta kirki wadda ta nan ne za su zama masu yi masa ladabi da kuma yi masa biyayya gami da ban girma duk a cikin ibadar aure. To shi bai isa ya yi guda ɗaya daga cikin waɗannan ba. Daga cikin abubuwan da na bayyana ba, matansa sai yadda suka ga dama suke yi da shi, ba shi da ikon ya ce tak ko kuma ya ce ƙala. Wani abin mamaki ma shine duk abin da ya samo a wajen sana'arsa ba shi da ikon taɓa shi, ko taro ko sisi daga cikin irin abin da ya samo, sai ya kawo musu, sannan su ba shi abin da suka ga dama. ‘Ya'yan kowace daga ciki kuwa ba shi da ikon taɓa ɗaya daga cikinsu, ba shi da ikon da zai tura su makaranta, sai dai kurum tsabagen talla. Kai ta kai mata kawo, idan ya fita neman abinci in bai samo komai ba, to dole sai ya fita ya nemo musu bashi ya kai musu. In kuma ba haka ba, bai isa ya shiga cikin gidansa a wannan lokaci ba. Mutane ma suna raɗe raɗin cewa matansa sun asirce shi ne, amma ran da ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya, tabbas za su sha mamaki. 'Yan abokanansa suna yi masa shawarwari na yadda zai tafiyar da harkokin iyalansa, sai ya tunzura ya yi fushi, matuƙar fushi, wai ana wulaƙanta shi a cikin jama'a. A saboda wannan nema har suka saba da dukkanin abokansa, ta kai ma ana yi masa zambo cikin aminci, ana cewa, "Shamaki bawan mata, kai baka faɗi sai dai su su faɗi." To a cikin wannan halin ne fa wata rana wani amininsa ya ce, "Shamaki, ya kamata ka saya wa matanka rediyo domin su dinga ƙaruwa da hanyoyin kyautata rayuwarsu da tarbiyyar da za su amfane su cikin bin aure sosai, kamar yadda suka rasa daga cikin irin tarbiyoyinsu." Da Shamaki ya ji haka sai ya ce, "Lallai gaskiyarka, bari in tafi yanzu in sayo rediyo in kai musu." Nan da nan ya je ya sayo rediyo ya kawo gidansa ya baiwa matansa don su riƙa ji. Suka karɓa suna masu farin ciki. A lokacin da ya kawo musu wannan rediyo, dab da magariba ne, an kuwa yi wa Shamaki shimfiɗa ya harɗe, sai matan suka buɗe rediyo don su fara sauraro tare. Buɗewarsu ke da wuya sai suka ji a baitin farko an fara kawo irin matayen da suke cin amanar mazajensu. Nan fa Shamaki ya yi murna, ya yi dariya da irin wannan abubuwa da aka kawo. Da idar da wannan waƙar, sai uwar gidansa ta zo ta zari rediyon nan a fusace, ta kwaran gwatsar da shi a kan facan, ya farfashe cikin tsandauri, ta fashe kata-kata. Sannan ta cewa Shamaki, "Dama don ka ci mutuncinmu ka kawo mana wannan rediyon? Rediyo ana muzanta mu ne a ciki. To tunda yake in mun raina miji ko kuma in ba mu yi masa ladabi da biyayya a haƙura da mu, ko kai ma a haka muke yi maka, me ya hana ka sake mu?" To ashe shi Shamaki a lokacin da ake rera wannan waƙar ya saurari mawallafin ƙwarai da gaske, har sai da tsigar jikinsa ta riƙa tashi yar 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 yar, yana cewa, "Lalle ni ma ina daga cikin Sahun mazaje, bari in bi shawarwarin mawaƙin nan ko Allah zai sa in yi nasara, in ji ɗan sakayau. Ko da ya miƙe sai ya kafe ta da mari, ya mangare ta, ta faɗi a jingine a jikin garu. Bayan ta farfado sai Shamaki ya ce, "Sai kin biya kuɗin rediyon nan." Sai ta fara rabsa kuka tana ihu da ƙaraji. Sai ya ce mata, "Wannan kukan ba ta ita nake yi ba, domin kuwa kukan ƙarya ne kike yi. Yanzu zaki na gaskiya, lalatacciya, lalatacciya, annamimiyar wofi." To duk dai unguwar sun san irin rainin da matansa suke yi masa. Saboda haka suka ji ana ta kuka a gidan Shamaki, sai suka zaburo cikin hanzari da gaggawa zuwa gidan, suka tambayi cewa menene ya faru suke jin koke-koke da ihwace-ihwace a gidan wannan Shamaki. Sai gogon naku Shamaki ya ce, "Ba ruwanku, ba abin da ya sha muku kai, tun da dai yau ta fasa rediyon nan dole sai ta biya. Na gaji da tsantsan cin kashi da suke yi mini." Sai mutane suka yi ta ba shi haƙuri don ya haƙura. Shi kuwa ya cire allambar ya ƙi ya haƙura. An buga aka ƙara, aka buga aka raya, amma ina, maimakon ya yi wani ɗan lafazi sai kurum ya yi kunnen uwar shegu da su. In an ce magana ma Shamaki sai ya ce, "Kunnina, kunnina ɗirim." Sai mutane suka ga ya yi artabu kan sai mutane suka ga ya yi artabu sakankancewarta sai ta biya. Sai suka ce mata, "To mu fa mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, amma duk ya zama na banza. Saboda haka sai ki biya shi, don kuwa ya harraka sosai. In ba haka ba to zai kore ki. Kin ji kuwa? Kin ji kuwa an ce mai haƙuri bai da daɗin fushi." Da uwar gida ta ji haka sai ta ce da kishiyoyinta, "Ai sai kowaccenku ta gangando kuɗi da ke hannunta mu har haɗa mu biya shi rediyonsa. In kun ƙi kuwa in feɗe masa biri har wutsiya don wa kore mu da ni da ku baki ɗaya. Wannan abin da na aikata, ai ku kuka yi mini alama da ido cewa in fasa, sai gashi kuna neman ku zare jikinku ku bar ni, ni in ci karena ba babbaka ni da shi mai gidana." Da mutane suka ji haka suka ce, "Ashe ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiya." Ko da Shamaki ya ji haka sai ya shiga ɗaki ya ɗauko wata gundumemiyar gorarsa ya ce da mutane, "Ku fita kurum ku bar ni da su, tunda dai niyyarsu ta kashe ni ce, to bari ni in fara kisan su tukunna." Da mai unguwarsu ya samu labarin wannan maganar, rigima ta yi ƙamari, sai gwarzo sai ya garzayo a guje zuwa gidan Shamaki, ya same shi ana rirriƙe da shi. Sai ya ce masa, "Kai Shamaki, kai ne ka ce za ka yi kisan kai a wannan rana?" Sai Shamaki ya ce, "Wohoho, wohoho, ko kana shakkar ba zan kame maƙiyana ba ne?" Da matansa suka ji ya yi wannan furuci sai suka haƙiƙance lallai ba fagara yake ba. Sai suka zo gabansa suka durƙusa suna tuba suna cewa ya yafe musu, ba za mu ƙara keta maka haddi ba, ba kuma za mu ƙara cin amanarka ba, kamar yadda suke cewa. Jin hakan sai ya sa jikinsa ya yi sanyi ya ce, "Na gafarta muku." Bayan ya kafa musu shaidu da makwabtansa da kuwa mai unguwarsu. Mutane kuma suka watse bayan ƙura ta lafa. Daga wayewar gari bayan an idar da sallah sai ya ce da matansa, kada a ƙara ɗorawa Yaran nan talla. Duk wadda ta ɗora musu talla kuwa, to a bakacin aurenta ba zan yafe mata ba. Na ƙyale ku kuna nema ku sa ‘ya'yana a hanyar mugunyan rayuwa, to duk wadda ta ƙi jin bari, to lallai za ta ji woho. Daga yau sai yau, kada in ƙara ganin kayan talla a kan ‘ya'yana. Da ya gama gargaɗar matansa, sai ya iza ƙeyar yaran zuwa gun wani shahararren malami na nan cikin unguwarsu, ya ce a koyar da su karatun Alƙur'ani mai girma da kuma ƙabli da ba'adi na ibada. Tun daga wannan zaman Shamaki ya samu lafiya, ya zama abin koyi a wajen riƙon iyalinsa, domin kuwa daga bisani ya tsaya tsayin daka kan tarbiyyar gidansa matuƙar gaske. Bayan an samu kamar wata 6 da ya shirya wata dabara, ya ce bari in shafa man shanu a fuska, in na je gida in ce ba ni da lafiya, zazzaɓi nake ji, don in fahimci ko matan nan nawa suna so na fi sabilillahi ko kuwa suna nan akan bakansu na mugunyar aniya. Saboda haka sai ya je kasuwa ya sayi man shanu, ya shiga wata tsohuwar rumfa, ya shashafe dukkanin ɓangaren fuskarsa, ya nufato gida yana makyarkyatan sanyi. Sai matansa suka tambaye shi, "Yaya dai, lafiya dai, Shamaki?" Sai Shamaki ya ce, "Ina fa lafiya, zazzaɓi nake ji kamar zan mutu a halin yanzu." Toron nan kuwa girkin amarya ne. Saboda haka sai ta ce, "Yaya abincin yara yau, yaya maganar abincin yara yau, Shamaki?" Kash! Alaikum salam. Alhamdulillah. Masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa, gashi mun kwararo amma lokaci ya yi halinsa. Ku kasance da mu a cikin shiri na gaba domin jin cikakken irin yadda Shamaki ya ƙare da matansa ta ɓangaren rashin lafiyarsa na ƙarya, domin ku ji abin da ya wakana a wannan tafiya.